Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sahabbansa da malam suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 16, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo wanda Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Littafin ya samu ɗaukar nauyi daga wata baiwar Allah da ke zaune a ƙasar Saudiya. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kwance yake a falo akan kujera 3 seater, idanuwansa rintse, tunanin aminsa yake da daɗinsa. Hakika bai kyauta wa gobensa ba na shirya wa iyayensa kitimurmura akan tahowarsa ƙasar Spain da karuwa. Gashi dai yanzu ya saba wa umarninsa. Anya kuwa gobensa zai yi kyau? Yana cikin wannan tunanin ne ta fito ta tsaya tana ƙare masa kallo. Ya yi bala'in yi mata kyau da sake shiga ranta. A hankali ta soma daga kafafuwanta zuwa inda yake kwance ta bayan shi, ta zagaya ta kwanta kan bayan shi, tana shige masa jiki tare da zuba masa shagwaba. Cikin ruɗu ya buɗe mayatattun idanuwansa. A hannunta ta kai saman kirjinsa, ta balle boturan gaban rigarsa biyu, ta zura hannunta sai kan faffaɗan kirjinsa, ta soma shafa nipples ɗinsa da sumar da ke kwance a littafin da ya gabata. Masu saurare, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta, ba kwa sauraron wannan labarin ko? To ban san me yasa ba, wato baya muku daɗi, na fahimta. Ta lallai kam. To za mu dawo Najeriya don na ga wasu basa da kuɗin zuwa jirgi yin biza ne, sun bi ta ɓarauniyar hanya, wasu kuma ɓarauniyar hanya ma ba su gani ba ta hanyar da za su bi. To Spain ba Italy ba ne, balantana ku bi ta ruwa. Lumshe ma'aikatun idanuwan sai gaba ɗaya ma ya ɗauke wuta, ya ma ruɗe mata gaba ke ɗaya. Onye shu'uma kenan, ta san ta kan bariki. Yake janyo jelar gashin kitson attachment ɗinta wanda ta ɗaure shi gefe da ribbon, ta yi wata karar kisa tare da cewa, "Haba haba honey, so kake ka cire min ne?" Wani ƙara da ta sake a lokacin sanda ya ji gaba ke ɗaya ma ina ma kawai ya mallake ta baki ɗaya. Muryarsa a kasalance, "Ke ɗin ce ai, ke ce kin." Ta yi masa wani wal da idanuwa, "Ni ce me? Ina fatan dai ba laifi ne maka ba." Ta ƙarasa magana cike da murya ta karuwanci. Ya girgiza kansa, "Baki min komai ba, sai dai ke ɗin ce akwai ɗaukar magana. Sannan ma mecece ma wadda ta san ma duk wata sannan ke ɗin mace ce ma wadda ta san ma duk wata hanya da za ta bi domin mallakan duk wani ɗa namiji." Onye ta yi wani murmushin jin daɗi yadda yake yabe ta, amma Liz suka bari. Yamma Liz suka bar gida, a madadin su je club kamar yadda ma suka saba, sai suka nufi beach saboda Onye ta ce ta gaji da zuwa club kwata-kwata. Gurin cike yake makil da 'yan mata da samari suna holewarsu, wanda ma gaba ɗaya 'yan matan gurin a tsirara suke haihuwar iyayensu, don wasu ma kaya ne wanda ma bashi da maraba ma da tsirara, wanda ma bai rufe musu bombom ɗinta ta baya ya shiga tsakanin bombom ɗinsu sai Odanet, wanda ma rabin nononsu gaba ɗaya yana rufe, kowace ma manne da saurayinta. Gefe ga wasu kuma 'yan ƙananuwan rumfuna wanda ma idan mutum ma ya ji ya yi ɗan yin dugu-dugu dai zai iya afkawa ciki kawai. Can gefen rumfunan kuma yake da Onye suka nufa suka zauna, ta fama ta faɗa kanshi tana bashi wasu hotuna. Ha ba sai ta ci gaba da bashi wasu abin nan kawai abincin ɗin. Ita ta gaji, ya sa hannuwansa yana shafa kuncinta, "Wannan gurin yana da daɗin zama da iska mai daɗi. Kina son na dinga kawo ki nan gurin?" Ta ɗaga masa kanta ba tare da ta ce masa uffan ba. "Alright, anytime na samu lokaci zan dinga kawo ki." Basu ankara ba sai ga wasu 'yan mata tsaye bisa kawunansu, kowace daga ita sai bra da pant. Ɗaya daga cikinsu ta ce tana son magana ma da Eke, ko kallon su Eke bai yi ba, sai Onye ce ta yi wuf ta miƙe tsaye daga jikinsa tana kallon su. Amma da ganin kallon kasan na raini ne, a fusace ta ce, "Ku a suwaye da za ku ce kuna son ganin honey ɗina?" ‘Yan matan suka haɗa baki gurin cewa, Ke wace ce? Ba gurinki muka zo ba, stupid kawai." A taƙaice dai Onye ta fusata ta damƙo wuyar ɗaya daga cikinsu ta shaƙe mata wuya. Ɗayar na ganin haka ta kurma ihu. Eke ya zabura ya miƙe ya ƙarasa ga Onye, da ƙyar dai ya samu ya ƙwace Saira daga hannun Onye. Ran shi a ɓace yake dubanta, sannan ya ce, "Me yasa ma kike yin haka ne? Me yasa ma kike son wahalar da kanki a kaina? Zuwa yanzu duk abin da zaki ji ki gani da idonki, me ne a ciki?" A fusace take fuskantar shi ta ce, "Dama ai dole ka faɗi haka man. Wai kai ma me yasa ma ka zama na mamajo ne sarkin mata? Kai babu yadda za a yi a fito da kai sai an ga an nuna ana son ka ko kuma a son a nuna za a kula ka. Ok, ni ne na mamajo ko? Ni na zama na mamajo ko?"
Onye yana jin abin da ya faɗa sai kuma ta tsure ta shiga nadamar abin da ta yi. Ta shiga girgiza masa kai cike da tsoro. "Sorry honey, wallahi wallahi Allah." Ai kamun ma ta yi wani magana ɗauke fuskanta da mari ya sa ta kasa ƙarasa maganarta, ta dafe kuncinta tana kallon sa. Ya ci gaba da maganar ran shi a ɓace. "Sorry gidan uwarki, ni zaki kira da wannan ƙazamar kalma saboda ke bariki ce ko? Me business ɗinki? Idan ma mata sun bi ni, ina ruwanki?" Ta girgiza masa kanta kawai dan maganar ma kasa fitowa ta yi. "Yau zaki san ma kin furta wannan kalma a gare ni, eh iska mara tunani." Yana gama faɗar hakan yayi gaba abunsa. Wani yana tsaye gurin tamkar ma an dasa ta. Tana ganin ya juya ta yi saurin bin bayansa ba tare da ta kama ta sake sauraron 'yan matan wannan wurin ba. Daga cikin 'yan matan ɗaya ta yi tsalle ta kamo Onye, sai ga gabansa ta sha gabansa. "Please honey, don Allah kada mu yi haka da kai, don Allah." Yi mata banza ya ƙyale ta kamar wawuya da ta samu ta ƙwace a jikin yarinya ɗin. Don girman Allah kar ka min haka, ka yi haƙuri. Kaga yanzu gashi na mata banza ban ce mata komai ba, kaga abin da ta min, don Allah kar ka min haka. Sai shi ma ya mata banza ya ci gaba tafiyarsa. Ta yi saurin riko shi. "Haba honey, me yasa kake min haka ne?" Ya fisge hannuwan shi yana ƙoƙarin sauke mata mari ta goce. "Idan kika kuma kuskura taɓa ni, wallahi sai na yi miki dukan mutuwa a nan, sannan na auna ki, karki sake cewa za ki taɓa ni." Me kake faɗa? Dan Allah me kake faɗa? Abin da na sha gaya miki, stupid kawai. Gabanta ya shiga faɗuwa, bokanta ya ce mata ba zai kuma furta wannan kalmar ba, gashi kuma ya sake furta. Wayyo Allah, wayyo Allah ni Onye, me ke shirin faruwa da ni? Ta sake fashewa da wani matsanancin kuka. "Dama ka zo da ni ƙasan nan ne domin ka dinga gallaza min ne? Ka san ina son ka, ina tsananin kishin ka, bana son ga kowace kalar mace ta raɓe ka. Ni fa tunda muka haɗu da kai fa ban ma ƙara barin wani ɗa namiji ya raɓe ni ba, amma kai kullum cikin liƙe ma mata kake yi, mata liƙe maka suke yi." Arziki ce, "Ni ne? Ni ne na ce su zo ko kuma da kansu suke zuwa? Da zaki ce ke yarinyar nan kin bala'i raina min wayo ko? Saboda ke yar iska karuwa ce da baki ma da cikakken hankali ba ko baki san shi ba. Ba za ki ma mutum uzuri ba tunda dai har baki da tunani. Abu kamar kariya ke faɗa da kowa. Ke da kike ma useless. Ya kamata ki dinga min uzuri don kina kallo da idanuwanki matan nan ba ni nake kula su ba, su suke bina. Su ne suke kula ni, God kawai. Please dan Allah honey kai haƙuri." Yayi mata banza sai kallanta da ya haɗe ma da zabga mata harara. Ta rausayar masa da ido tare da zagayowa ta bayan shi tana mai daƙewa zuciyarta. Ta kwanto saman bayansa game da riƙo tafin hannunsa tana kirarin boka. Tana kirarin da boka ya ce ta rinƙa yi a duk sanda take son ta shawo kanshi idan ran shi ya ɓaci. Ta babbar magana. Cikin sanyin murya take magana cike da shugaba, "Kai haƙuri, a duk laifin da ya faru ni ne mai laifi, ni ce na ma laifi. Kai kake saka kishi na motsawa a kanka duk lokacin da kai wani abu na har wata ta ji tana, wallahi kishi nake a kanka, son ka nake, ba zan iya rayuwa babu kai ba." Ai a fusace yake son yi mata magana amma kuma ya kasa aiwatar da hakan, sai ma tsintar muryarsa yayi cikin sanyi yana cewa, "Me na yi?" Taɓa bayansa ta yi domin dai ta ga alaman saukowa daga gare shi. Ta zo gabansa ta tsaya suna fuskantar juna, tana tsura masa karuwan idonta nan tana kallon shi kamar za ta cinye shi. Sannan ta sakar masa harara cike da sigar wasa, muryar ta can ƙasa mai kamar raɗa ta ce, "Allah kai ne kake musu dariya, shi yasa ma duk inda suka ganka suke liƙe maka." E yake murmushinsa mai sake fito da ainihin sahihin kyawunsa yana cizon lips ɗinsa. "Na rasa me yasa mama ke son kula ka duk inda ka ratsa. Kai da ba wani amfani gare ka a gunsu ba. Ga ka dai da siffan jarumta amma na rasa me yasa ma ba ka son more ƙuruciyarka." Sosai magana ta sanya shi dariya har ma daga ɗan buga kafarsa ɗaya a ƙasa, sannan muryarsa cike da sanyin daɗi ya ce, "Yaushe ma kika ga ina yi musu murmushi? Ke fa ba kya rabuwa da mita ko?" Ta sake tsare shi da idanuwanta tana kallonsa tana jin ina ma bokanta zai mata aikin ma da za ta sake mallake shi gaba ɗaya ma ba tare da ya karye kwata-kwata ba. Zagayowa ya bayanta kamar ma yadda ta yi masa ɗazu tare da riko hannuwanta duka cikin nashi. Wani irin daɗi ta je yana tsarga mata tun daga tafukan ƙafafuwanta har zuwa ma ƙirjinta take. Take kuma ta soma kirarin boka don haɗuwar hannuwansu shine ma samun ci gaban aikin da Mallakarsa cikin sauƙin. A hankali ya kai bakinsa daidai cikin kunnenta. Kar ki samu damuwa, a halin yanzu babu wata mace da nake jin daɗin mu'amala da ita a zuciyata face ke. Ke kaɗai nake son na ci gaba da mu'amala da ke a rayuwata. Ta sanya hannuwanta duka tana shafo gefen fuskarsa. Da gaske ne abin da kake faɗa? Ni kake faɗa ma? Ni kaina ban san me nake yi ba, ban sani ba. Sannan ban san abin da nake cewa ba, amma na san a halin yanzu kina wani matsayi a cikin zuciyata, don haka ki yarda da ni, duk wani abin da zan faɗa miki ki yarda da shi. Ta yi murmushi a ƙasar ranta tare da cewa, ɗan iska, ai ba za ka san abin da kake yi ba. A hankali ta ce, Allah ya sa ina da matsayi a zuciyarka kamar yadda ma ka ce, don ku ne maza wallahi ba kwa da tabbas. To ki cire ni daga cikin irin jerin wa'annan mazan. Sannan maganar baki san me yasa na ma suke mata suke liƙe mini ba. Wannan amsar ke ya kamata ki nemo shi da kanki domin kin fi cancanta. Dalili na ƙin kusantar mata kenan, kin fi kowa sani. Wallahi Onye, a yadda nake jin kaina, duk macen da na taɓa sai ta yi ciwo. Ko ke da kike ganin you are smart, zan iya gamawa da irin ki 10 wallahi. Wayancan 'yan matan ko mutuwa ma za su yi. Ta saki dariyan jin daɗi tana mai sake shigewa cikin jikinsa da manne bambam ɗinta da joystick ɗinsa. Sannan ta ce, kai honey, banda cika baki fa. Ya kai wa wuyanta wani kiss. To, ko za mu gwada ne? Ta yi saurin juyowa da sauri tana tsura masa karuwan idanuwanta. Da gaske kake? Ya jinjina mata ƙasan alaman ma tabbacin haka. Ta shiga jikinsa ta rungume shi tana murna cikin ranta tare da godewa aikin bokanta tun ma bai kai ga yi mata aikin da ya yi mata ba a kan shi. Ya fara saukowa daga ma taurin kan nan nashi na tsiya zuwa sauƙaƙaƙƙen mutum. Ita kuwa me za ta ce ma bokantan nan, ko me ya kamata ta bashi? Ya taimaka mata, ya taimaka wa rayuwarta, tana son Abdulkabir tamkar ma ranta, za ta iya yin komai a kansa. Rungumar ta yi tsamtsam a faffaɗan ƙirjinsa yana kissing ɗinta ta ko'ina. Sun isa gida kamar ma za su cinye junansu saboda tsabagen tanɗe-tanɗe da matse-matse a mota. Onye ta fito daga toilet ta kwanta akan gado saboda gajiyar da ta yi, AK ya gajiyar da ita matuƙa. AK ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da farar leda, kasancewar fita ya yi bayan ya sauke ta ɗazu. Bayan ya ajiye ledar ne ya zo ya zauna kusa da ita ya ce, ya dai, na ganki kamar ma ba kya cikin walwala, ko wani abun ne ya faru da ke bayan na ajiye ki? Ta yi murmushin jin daɗi tare da girgiza masa kanta alaman babu komai. Ka san yanayin rayuwa sai a hankali, ga ciwon maran nan na wallahi kullum gaba yake, yana jawowa na dinga jin jikina babu wani, ina jin rashin kuzari a tare da ni yanzu haka ma duk jikina wallahi ba na jin daɗin sa. Ya matso sosai kusa da ita, ko za mu je mu ga likita? Ta ce, a'a, ba zan je ba. Ok, to ta so ki ci wannan snacks ɗin kafin nan ki bacci. Snacks ne da haɗin sallada wanda ya ji kayan haɗi sai drinks. AK da kanshi ya dinga bata a baki tare da kora mata drinks har sai da ta gama, sannan ta koma kan gado ta kwanta. Ya sanya bargo ya lulluɓe ta. Sanyi kike ji ne ko zazzaɓi? Babu ko ɗaya. Ok, ni zan sake fita. Sai gobe in kin gane ko. Onye ta maraice murya, yanzu ba za ka kwana a gida ba? Ni fa bana son wannan yawo naka. AK ya shiru na tsawon lokaci. Bakar magana yake son gaya mata amma ya kasa, sai dai ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kallonta. Gamin hakan ya sa ta kamo tafin hannuwansa tana murzawa a hankali tare da kirarin boka da ya koya mata. Ta tallafe shi tana rausayar masa da idanuwa, shikenan, tun tafiya za ka yi, tun da dai tafiya za ka yi sai ka tafi. Ya matso inda take kwance a gadon yana kai hannunsa ɗaya yana shafo abin nan nata zuwa can. Sannan ya tausasa muryarsa, ki haƙuri, daga gobe ma komai zai zo ƙarshe. Abin da nake fita yi kwanan nan ma masu muhimmanci ne, kin ji? Ki saki ranki, ba na son ganin ki cikin damuwa please. Yau ne last day. Ta kalle shi a fuskarta a raunane tamkar ma za ta yi kuka. Shikenan to. Eh, yake yi saurin cewa, ban yarda da wannan shikenan ɗin ba. Sai kin yi min murmushi. Ai bata san lokacin da murmushin ya sumbuce mata ba. Ya ja haɓarta, ko kefa baki ji yadda ma na ji wani sanyi ba a cikin zuciyata? Ji nake ma tamkar ba ni ba ne a duniya, babu abin da na tsana yanzu face in ganki cikin ɓacin rai. Hannun shi ta damƙe sosai cikin nata tana murzawa, sannan ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, ni ma haka bana son in ganka cikin ɓacin rai. Na fi son na ganka ko da yaushe, na kalle ka, na ganka cikin farin ciki. Ya yi murmushi mai sake bayyana tsantsar kyawunsa wanda ma ya bayyanar ma da dimples ɗinsa, sannan ya yi yunƙura ya soma tafiya da nufin ya bar cikin ɗakin. Onye ta ƙarasa, honey.
Ya ja ya tsaya yana mai waigowa. Ya tsura mata ma'aikatun idanuwansa, muryarsa a raunane ya ce, "Me kike da buƙata?" Ta girgiza kai tare da cewa, "Bana buƙatar komai. Sai dai fatan idan ka fita ba za ka tsaya kula 'yan matan garin nan ba." Ta faɗi hakan ne don ta san yadda mata ke hauka a kan shi. Ya yi kicin kicin da ranshi yana ci gaba da kallonta, take gaban ta ya shiga dukan uku uku, ganin yadda yake kallonta kamar zai rufe ta da duka. Muryarsa a sarƙaƙe ya ce, "Ban ji daɗin irin waɗannan kalaman naki ba, saboda me za ki dinga ce min haka bayan kin san ke kaɗai ce a cikin zuciyata? Kada ki min abin da bana so, me yasa?" A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan kuma yi ba." Ya gyaɗa kanshi ba tare da ya sake ce mata uffan ba. Ya sake juyawa cikin takunsa a hankali nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tana dafe saitin ƙahon zuciyarta. Wayyo Allah, God save me. Ban yi tunanin haka daga gare shi ba. Hakika aikin boka a Kaciku yana aiki a kansa. Kalli fa yadda yake ya zamo tamkar bawa. Sauranta kawai ta mallake shi gaba ɗaya matsayin mijinta na har abada. Ta miƙe da sauri tana yaye bargo da take lullubewa da shi, ta sauko jikin window ta tsaya tana kallon sa har ma sanda ya shiga motarsa. Yayi mata ki ya fice daga gidan. Numfashi ta fitar a hankali tana lumshe idanuwa. Ta ɗauki wayarta ta kira James, ringing ɗaya cikin na biyu ya ɗauka. "Kana ina?" "Ina gida. Har na yi shirin bacci. Ina busa ke kika kira ni by this time?" "Ya fita yanzu ma, kuma ba yanzu zai dawo gidan ba sai gobe. Don haka da Allah ka zo yanzu part mu, ina da buƙatar ka." "Kai kai kai, Onye, da Allah ki haƙuri, a cikin wannan lokaci komai zai iya faruwa. Ki bari mu ci gaba kamar ma yadda muka saba, amma yanzu at any time zai iya dawowa. Na san halinsa." "Kai, ba na son surutun banza, ka zo kawai, babu abun da zai faru. A matsayin nake, that's why." "Ok, gani nan zuwa." Ta katse wayar tana jifa da ita saman gadonta. Ta cire kayan jikinta, ta saura babu komai a jikinta daga ita sai haka kawai. A hankali ta ji motsin shigowarsa, yayin da ita kuma ta taho a hankali cike da takunta na karuwanci. Daidai ya shigo cikin ɗakin ƙirjinsu ya haɗe da juna. Dama kuma tana sane ta yi haka. A matuƙar haukace ta soma aika masa da romancing tare da haɗe bakin su guri ɗaya. Ta shiga tsotsa kamar mayya. Sun ɗauki sama da mintuna 20 a tsaye suna romancing ɗin juna kafin daga bisani suka zube kan gado suka shiga aikata masha'ar su. Allah ka tsare mana imanin mu, amin. Aiko yake bayan ya gama abun da ya fitar da shi gida ya nufo kai tsaye, har ma ya nufi hanyar side ɗinsa, sai kuma ya fasa ya juyo zuwa part ɗin Ami ya yi kwanciyarsa a nan, yayin da kuma wannan lokacin Onye da James suna can suna kashe arna. Kwance yake idanuwansa a runtse, amma bacci ya ƙi zuwa masa, sai ma gabansa da ke yawan faɗuwa. Ai da sauri sauri take kuma ya koma ya soma ɗauke masa tunanin. Take kuma ya soma ɗauke masa tunanin aminsa ne ya kawo masa ziyara. Aminsa ce tunanin aminsa ce ya kawo masa ziyara. Ya laluɓo wayar sai duba screen ɗin wayar, ƙarfe 2 da wasu 'yan mintuna ta wuce. Ya runtse idanuwansa, sanin da ya yi ta daɗe ma da yin bacci. Addu'a ya shiga karantowa a cikin zuciyarsa yana ƙoƙarin son yin bacci. Amma san bacci ya ƙi, ai bai san wanda yanda zancen yake ba. Miƙewa zaune ya janyo system ɗinsa ya kunna ya shiga operating ɗinta. Aƙalla sai da ya yi sama da awa guda sannan wani mahaukacin bacci ya zo ya ɗauke shi. Da ƙyar ya samu ya kashe ta ya ture ta gefe, shi kuma ya haye kan doguwar kujera kamar jiya ya miƙe. Al'amuran zai gaba ɗaya ya tsaya cak, walwalarta, farin cikinta ya ja baya sosai. Duk yadda Ammi ta so ta dinga kwantar mata da hankali, abun ya sutura. Saboda kullum kwanan duniya soyayyar yake sake ratsa kowane part na sashi na jikinta yake. Yanzu ma da take kwance tunanin duniya ne kawai saka ta a gaba da tunanin da ta saka na wannan mutumin. Ta rasa ma yadda za ta yi da rayuwarta a kan shi, son shi take tamkar ma ta yi hauka, wanda ma har a sanadiyyar tunaninsa ya sa komanta ma ya soma rushewa, hatta daga ɓangaren karatunta, don har carry over ma ta ɗauka a school saboda rauni da ta samu a gurin mai da hankalinta akan karatunta. Burinta yanzu a duniya bai wuce ta mallake shi ko ta halin ƙaƙa ba. Tana cikin wannan tunanin ne kiran ya shigo wayarta. Ta yunƙura da ƙyar dai ta miƙe zaune tana mai kai hannunta inda wayarta ke jone. Ta cire wayar daga chat tana duba fuskar screen ɗin wayar, sunan BJ ta gani yana yawo akan screen ɗin wayar. Jikinta a matuƙar sanye ta ɗauka. Muryarta a mace ta ce, "Hello, BJ, ya aka yi?" Bolaji ta saki dariya. "Lafiya Ore, ya kike? Kwana biyu na ji shiru." "Wallahi abubuwa ne BJ, sai I slow. Ina cikin matsalar da tashin hankali iri-iri." "Allah ba zai sa ki shiga cikin matsala da tashin hankali ba. Ke, me ke damun ki? Hope dai ba wani cikin kika kuma yi ba."
Ko ɗaya wallahi, kin san na taɓa gaya miki akwai wanda zuciyata take mahaukacin so. Right, Oti so funny me. To, cousin muke da shi, ni da shi, yaron brother mamana ne. Same mother, same father. BJ ta sauƙi ajiyar zuciya ta ce, ta kwana gidan sauƙi. Sofon. Ki gaya masa kina son shi man. Na gaya masa fa, shine ya ce min wai akwai wacce take cikin zuciyarsa. What? BJ ta faɗi haka ne da ƙarfi tana dafe ƙirji. Wallahi BJ, haka ya ce min, gashi ni kuma ma na kamu da matsanancin ƙaunarsa. To ya za a yi? Ba zan iya rayuwa babu shi ba. Emberani bayan. Why not ki tsaya tsaye? Ina nufin ki tashi tsaya, ki tashi tsaye. Ezin how? Zai ta tambaye ta. Ezin ki miƙe ƙafafuwanki ki nemi taimakon bokaye da malamai na tsafi. Matsawar ma kina buƙatar mallakarsa. Kai. Yarabawa fa, kar ku ji fa ban yi daidai ba fa to. Yanzu haka akwai wani sungurmin boka da ke zaune a ƙauyen Ipo cikin Ogun State. Aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Tunanin zai gyara mana zamansa, wallahi da kanshi ma zai kawo kanshi. Yana roƙonki ki so shi, ki so shi don Allah, haka zai ce miki. Zina jin haka ta miƙe ta diro daga kan gado, muryar tana rawa gurin cewa, don girman Allah ƙawata, da gaske? Olohun. Yanzu dan wannan 'yar ƙanƙanuwar matsalar ne ma kike neman kashe kanki a gida? Ki shirya kawai ki zo da 'yan kuɗin ki mu je kawai. Ok, yanzu kuwa yaushe kike ganin ma za mu samu zuwa? Cewar Zi. Ai ba za mu tsaya ɓata wani lokaci ba, zuwa gobe ma kawai ki zo da wuri mu wuce, don akwai layi har da na masifa a gurin. Idan ma kin ga jama'a a gurin, wallahi za ki sha mamaki. Ni ma wata 'yar uwata iya buloji na raka, da ƙyar dai ina in gaya miki muka samu ganin sa. Wallahi idan kin ga matan Agege a gurin kamar ma ƙasa, za ki sha mamaki. Ina gayen nan da ake kiransa da ɗan mafiyan nan? Tunamin sunan shi ma wanne kenan, ban gane ba fa. Ke dan Allah, saurayin Tima mana, ƙawar Salma. Ok. Yanzu na gan shi. Aiji, yau ma shi har da uwarsa na gani, dama a ce uwar ke bi masa malaman tsubbu, dama haka aka faɗa. Zai ta zaro ido a tsorace, kai, kai BJ, anya kuwa za ni gurin nan? Bai yi tsanani da yawa ba kuwa? Kada ma mu je mu haɗa ido da idon sani fa. Kin ji shegiya. Tsaya nan, ke yanzu matan mutane kike to? To ta biyan buƙatar ki fa. Ke mashirmaciya ce wallahi. Ta biyan buƙata ta nake. Zai ta bata amsa ta taƙaice. To bari ki ji, kowace mace da zaki gani a gurin da tata matsalar. Mutane kam zaki gansu har ma da aljanu ma. Ke dai kawai ki ba ma zuciyarki neman sa'a kawai. Ok to, ki bari jibi mu je saboda na san ƙaryar da zan yi sai in shirya. Ore ope. Baki da hankali, ke yanzu ma har wani tsayawa ɓata lokaci ma zaki. Karfa da zafi zafi fa ake buga shi fa ƙarfe. Ki fito kawai mu je leta, kya san abun yi. Zai ta yi dariya, zancen ki fa haka ne, to zan zo gobe insha Allah. Ok, ina jiran zuwanki. Suka yi sallama, har wani gumi ne ke tsatsafo mata ta ko ina a jikinta saɓanin ɗazu. Farin ciki da jin daɗi ne ya rufe ta, ta tsabar murna ta samu makomarta. Wato dai yanzu boka ita ma zai mata aiki kawai a mallake shi. Washe gari tun da asubar fari suka ɗauki hanya zuwa Ipo. Zaune suke cikin mota, Zai daga lungu hira suke ƙasa-ƙasa akan tafiyarsu gurin boka. Awa tsakanin suka sauka a ƙauyen Ipo, sannan suka ratsa cikin jeji mai zagaye da ciyayi ta kowane ɓangare, babu inda babu ciyawa. Tafiya ce suke wanda ya sanya gaban tsinkewa a hankali, sannan cike ma da matsanancin fargaba. Sun yi tafiya sosai kafin suka fito cikin ciyayin nan zuwa wasu duwatsu. A hankali kuma suka soma cin karo da mutane jifa-jifa waɗanda ke fitowa daga muhallin boka. Bolaji ta ce, "Wai, wai ya na ga dukkin bikin wani tsorata ne?" Zai ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Kana ta ce, "Dole BJ na tsorata da wannan hanyar cike da duwatsu fa." Ta ƙarasa magana tare da jan birki, ta tsaya tana kallon wani dutse da ke ta gefen su mai fuskar mutum sak, tun daga kan hanci, ido, baki, kunne, kumatu. Take kuma gaban ta ya tsananta faɗuwa, tsoro kuma ya shige ta, babu abin da ta koma ji sai tsoro. Gashi sun ci uwar tafiya, tafiyar baya ma ba kaɗan ba ce. Tafiya ce mai nisan tsiya kamar wanda za a bar gari. Bije da ta yi nisa a tafiya ta ji tana magana da iska, tunaninta ko Zee ɗin na biye da ita a baya. Shirun da ta ji ne yasa ta ja ta tsaya tana waigowa, ranta a matuƙar ɓace ta ce, Jakalo jare. Ki zo da Allah mu je, ki ɓata min lokaci. Sannan fa jikin Zi na tsuma ta biyo ta cikin gudu-gudu, sauri-sauri. Suka ci gaba da tafiya, zuciya tana ci gaba da tsinkewa a hankali har ma suka iso gurin. Wani tafkeken dutse ne wanda ke zagaye da ko'ina na gurin. Mutane fal a gurin, sama da mutum 100 da wani abu. Wasu ne zaune, wasu tsaye, yayin da wasu ke kwance, kowannensu da kati a hannunsa. Kallo ɗaya zaka musu ka fuskanci wasunsu ma manyan masu kuɗi ne, wasu kuma akasin haka. Hannun Zibije ta kamo, "Zo mu je gurin 'yan kati. Kin wani tsaya tamkar ma wata wawuya. Mutane ne ba baki taɓa gani ba ko kuma me?" Bolaji, wallahi a matuƙar tsorace nake da gurin nan. Lallai ba da hankali. Duk yawan mutane nan da kike gani gurin nan, me zai same ki to? Eh, duk bai same su ba. Allah, a nan babu abun da za a'a. Haka da dinga yin shirmenta tana nan tana ina. In gaya miki? Yanzu haka tsayuwar nan da muke yi, matsayin boka ya gama ƙare mana kallo ta cikin abin dubansa, in ji ce. Yanzu haka tsayuwar da muke, boka ya gama ƙare mana kallo ta cikin abin kallonsa, in ji cewar Bolaji, wacce ma ta ƙarasa zancenta tana jan birki gurin yankan kati. ₦5 ƙal suka miƙa, wacce kowa da ke gurin ita yake bayarwa, sannan aka miƙa musu wata 'yar guntuwar takarda mai rubuce da namba suka juya. Bije na ƙoƙarin neman musu gurin zama kafin lokacin da layi ma zai zo kansu. Kusa da wata mata suka samu guri suka zauna suna kiran wash, alamun ma sun gaji sosai. Sunan wannan matan da ke zaune, suna nan zaune dai saman zaman jiran tsammani. Ba sallar azahar, ga la'asar ma na sanyo kai. Cikin dukkanin tarin jama'a da ke zaune a gurin, babu ma wanda ke ƙoƙarin miƙewa a yi sallah. Zai ta gyara zamanta tana matse jikinta sakamakon bombom ɗinta da ya yi mata tsami tsabar zama. Ta juya ta inda BJ ke zaune suna hira da wata matar da ke kwance a gefensu, ta yi matashi da hannunta ɗaya. Taɓo BJ zai ta yi, "Ya kamata fa mu yi sallah kafin a kira mu. Ga mu zaune babu alamar ma za a gabato ta kanmu." Murmushi BJ ta yi sannan ta ce, "Sorry fa, na ma manta ban gaya miki ba, ai ba a sallah a nan sai kin bar nan." Zai ta zaro ido waje cike da mamaki, "Ban gane maganar ki ba. Ba neman duniya kika zo yi ba?" BJ ta tambaye ta. Zai ta girgiza mata kai alamar haka ne. "Yau kin san neman duniya baya samu sai da kauce hanya." Wannan matar da ke kwance ta ce, "Ƙwarai kuwa, ga mu nan tun da 4 na asuba muke nan. Wasu ma a nan suka kwana, kuma duk neman duniya ne ya kawo mu." Nan Bolaji ta share Zai ta ci gaba da sauraron wannan matar inda take ce mata, "Ina kai ki yar uwa. Al'amarin maza yanzu wallahi da kike ganin su sai da bin bokaye da matsafa. Ni fa nawa mijin ma fa shekarun mu 15 muna fama da babu da talauci. Da kaina na kawo shi gurin mai magani aka sama a saman dutse. Ya yi masa aiki wanda ma zai yi arziki. Daga ƙarshe dai ya buƙata sai da na ajiye mahaifata an ba wa dodon tsafi. Hakan nan ina ji ina gani na sadaukar da rayuwata na bayar aka yi masa aiki wanda ma ya yi sanadiyar da ban ma ƙara haihuwa ba tun daga wannan lokaci. Ɗana Ahmad wanda shi kaɗai gare ni yanzu. To bayan kuɗi sun samu, hankali ya kwanta, muka fita cikin dangi babu kowa. Yanzu ba ma da dangin, muka shiga cikin ƙangin babu. Eh, mun fita daga wannan dangin. Mu yanzu ba ma cikin dangin 'yan babu. Duniya ta yi mana daɗi yanzu dai in taƙaice miki cikin Ogun State ɗina babu ma inda sunan mijina bai zaga ba. Shi ne fa ya rasa masa kai da zai min fa sai na yo min kishiya. Wai shi yanzu haihuwa yake da buƙata, ya ma manta a sanadiyyarsa fa na rasa tawa mahaifar." Bolaji ta sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya tare da cewa, "Gaskiya bai kyauta miki ba. To yanzu me kika dawo a yi masa?" Wannan matar ta miƙe zaune daga kwanciyar da ta yi tana kecewa da dariyar mugunta. Tana yin ƙasa-ƙasa da muryarta sosai. Sannan ta ce, "Shi abin da zai yi auren domin sa na zo kawai a kashe masa gaba ɗaya. Na ga ƙarshen auren ko neman matan. Kin ga na sa a kashe abun shi kenan ba za ta ƙara aiki ba." Dariya suka kwashe da shi gaba ɗayansu suna tafawa daidai lokacin da aka yi kiran wannan matar. Zai ta duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta, ƙarfe 5 ta wuce har wasu mintuna sun ɗan ɗaura, amma gurin cike yake bam da tarin mutane, wasu na tafiya ne, wasu kuma na ƙoƙarin zuwa.
Haka dai aka yi ta kiran jama'a ɗaya bayan ɗaya har ma zuwa sanda layi ya zo kansu. Tafe suke bayan ɗan jagora wanda ke isar da baƙi zuwa gurin boka nan kan dutse. Kai tsaye zai ta gade an nufi wani jibgegen dutse mai bala'in girma da ban tsoro wanda ke ɗauke da matattakala reras tamkar ma dai yadda ake wa gidan sama. To, ga masu sha'awan zuwa wurin boka, ba fa ina nufin ku je ku kalle shi ba fa, ina nufin wanda za su min rakiya domin mu je mu ga halin da boka za a yi da Zi. Sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Duka duka anan na dakata, sai mu haɗa littafi na 17 don jin yadda al'amarin za ta ci gaba da tafiya. Na 16 dai ya ƙare a nan.